Lamma wadatu ummu sallallahu alaihi wasallam hamalat bihi ummu bila mushqatin wala ta'ab lailatal juma'ati min Rajab. To shine ya zama lokacin da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Amina, sai ya zama duk wata matsaloli da mata suke samu ita ba ta samu ba, duk wasu wahalhalu da ake samun haihuwa ita ba ta samu ba. Domin wata idan ta samu ciki a sati ta samu ciki masu an gane, ko sati 2 ko 3 wata guda za a ga tana amai tana laulayi. To ita sai da ta Amina gaba ɗaya saboda Allah ya zaɓe ta ya bata ajiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sai zama duk Allah ta'ala ce mata wannan kawai ma ba ta san abin da take, ma'ana kawai ma misali ba ta san duk wani abu na wahalhalun haihuwa ba. An samu ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana a watan Rajab, a watan Rajab din kuma a daren Juma'a, ma'ana ranar Alhamis, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ajiye wannan babban sirri a cikin mahaifarta. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam nada umu kulli nabi tada fasami Muhammadan sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. To sai ya zama lokacin da mahaifiyar ta haife shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama kowane annabi yana zuwa wajenta. Dukkan wani annabi wanda zai shaida al'umma, ma'ana wanda duk annaban Allah da aiko, ma'ana waɗanda aka riga aike su, akwai annaban da ba aiko su ba, to duk wanda za a aike shi wajen al'umma shi da su, sai da ya zo ba sai da tan Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata ma'ana fasami Muhammad, ki kira da suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wace mata ce ta haifi ɗanta ya zama gaba ɗaya ma sunan da za ta sa masa ma annabawa suka zo suke ce mata ke sa masu kaza. Ma'ana duk wani ma'ana wanda yake sa cewa ran tashin alƙiyama ma'ana ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da annaba, to mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta raka ganin duk annaba, duk annaban Allah ta riga ta ga su mata bishara. Saboda duk a cikin duniya wacce mace ta samu wannan daraja sai da ta Amina mahaifiyar Annabi ta samu wannan daraja. Saboda annabawa duk annabi da zai shirya, ma'ana kamar irin sa Annabi Nuhu ya zo ce mata wannan dan da ake sa mai suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar irin sa Annabi Musa ya zo ce mata ki sa mai suna, da annabawa gabaki ɗayan sun zo waɗanda aka aika sun ce mata ki sa masa sunan Muhammad. To wannan kadai ya ishe ta daraja. Saboda ta ga annabawa ma'ana sun gata. To a duk duniya wacce mace samu ta mana, in dai kai ba annabi wanda ba za a aiko ma, ba za a aiko ma misali ma'ana mala'ika ba, to ita ga mala'iku ba mala'ikun da bata gani ba. Mun karanta a baya Jibrilu ya zo ya mata barka, Mika'ilu ya zo ya mata barka, Israfilu ya zo ya mata barka, Azra'ilu ya zo mata barka. To ai daraja ta kare, babu kamata. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam wulida wa Nura wajhihi yatawaqqat. To shine ya zama lokacin da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, sai ya zama hasken fuskan tashi, ma'ana sai ya zama yana ta tashi hasken, ma'ana hasken da ke goshin sai ya zama misali ya bayyana, yana ta tashi, yana ta wal wal wal, yana walƙiya, sai ya zama ko ina yana haskawa. Saboda wace mace ce ta haifa ɗanta aka dinga haske a goshinsa, hasken kuma yana fita yana wal wal yana. Saboda ba wacce ta samu wannan sai mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Amina, ma'ana daraja ita ce babbar daraja wannan. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam al-mubashshirati bi zuhurihi wa qudumihi. Lokacin da mahaifiyar shi sai da ta Amina ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama masu bisharori daga cikin mala'iku suna zuwa mata, masu bisharori daga cikin annaba suna zuwa mata, duk sauran halittun Allah bi zuhurihi wa qudumihi, saboda ana cewa lalle ana ba ta bishara cewa akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo. Sannan kuma ba da ana mata zuwan shi da bayyana shi ko ina, idan ya zo zai bayyana duk duniya ko ina san shi, ana ta mata bishara. To wace mace da a cikin halitta ta samu wannan daraja cewa tun ka ta haifi ɗanta yana gab da zuwa a ce ma'ana masu bishara daga cikin annabawa so su ce mata lalle za ki haifi ɗa, ɗa mai daraja wanda zai zo kuma ko ina za a san shi, ko kuma masu bishara daga cikin mala'iku, ba wanda ta samu wannan sai da tana Amina mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam azizan mukarraman aw ma'a bi asbu'i ila sama. Lokacin da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, to sai ya zama ma'ana tana haihuwa sai ya zama mutum ne wanda yake ma'ana mabuwayi, sai ya zama kuma mai girma wanda Allah ta'ala girma shi. Sai aga tana haihuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai aga ya haɗa 'yan yatsunsa da ya haɗa su, sai aga ya ɗaga wannan ma'ana zuwa sama, ma'ana na kaɗaita Allah la ilaha illallah, ma'ana yana kaɗaita Allah la ilaha illallah wahdahu la sharika Allah shi kaɗai. Wace mace ce ta haifa ɗanta a wannan duniya yana faɗowa aga ya haɗa 'yan yatsunsa ya ɗaga wannan yana kaɗaita Ubangiji, ba wata samun daraja a duk matan duniya sai mahaifin Annabi sallallahu alaihi Amina tsaraka radiyallahu anha.
Lamma wada'atu mu sallallahu alaihi wasallam shaqqa nuruhu fil wujud a'lana lillahi bisujud. Lokacin da mahaifiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta haife shi, sai da ta Amina, sai zama an tsaga haske daga cikin hasken, sai zama haske ne, saboda haske ne wanda aka tsaga shi aka ciro, sai zama kuma wannan hasken shine zai wanzu a cikin halittu gaba ɗaya. Sai zama na hasken sai zama ya zama Allah ta'ala sujada, ma'ana yana ta tasbihi, yana kaɗaita Allah. Wannan hasken na goshinsa shine ma'ana aga ya sauka yana sujada na Allah sujuda, yana ta kaɗaita Allah, yana ta tasbihi. Lamma wada'atuhu ummuhu sallallahu alaihi wa sallam nadal bashiru bihi fil kala'iq ajma'in wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lokacin da mahaifiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, Sayyidatina Amina, sai aka ji mai kira yana kira a cikin halittu gaba ɗaya. Sai aka ji masu kira, masu bishara daga cikin halittu na mala'iku da sauran halittu, sai ta ji ana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ta diggajin bisharori da sauti na mala'iku da sauti na sauran halittu ana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To saboda wace mace ce lokacin ta haifi ɗanta ya zama dukkanin halittu suna mata bishara da cewa ɗan nan nata zai zama rahama ga dukkanin halittu gaba ɗaya? Ba wata samun nan sai da tana Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita kaɗai samun a cikin halitta. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam ja'a li ummi Adamu alaihi salam fasammihi Muhammadan fasammihi Muhammadan fasammihi Muhammadan. Lokacin da mahaifiyar ta haife shi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Adamu alaihi salam, ma'ana Abul Bashar, yana zuwa Annabi Adamu sai ya ce mata ki kira shi da suna Muhammad, ki kira shi da suna Muhammad. To saboda sunan da za ta same ma, ma'ana Allah ta'ala ya aiko bayan su masa bishara. To wannan ita sai na Amina tana da girma fa a wajen Allah wanda ya fi kowace mace ba. Tana da wani girma wanda ba kowace mace samu a wajen Allah. Tana da wani kusanci a wajen Allah wanda ba kowace take da shi ba. Domin duk abin da zai faru sai ɗan Allah ya aiko, ba wanda zai sai da izinin Allah. To Ubangiji yake tura wajen ta saboda ya yarda ya zaɓe ta a duk cikin mata. Saboda haka Annabi Adam ya zo ce mata ki kira suna Muhammad. Saboda haka ma'ana ba sai an sha wahala cewa a haɗa na cewa za a samu suna ba kamar da sauran. Wace mace ce lokacin ta haifa ɗanta Allah ta'ala zai aiko Annabi Adam ya zo ce ga suna za a sa? Saboda haka duk a halitta ba ta samu da sai da tana Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu wannan. Lamma wada'atu umu sallallahu alaihi wasallam sallama ala ummihi Khalim alaihi salam faqala fasammihi Muhammad. Lokacin da mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife Sayyidatina Amina radiyallahu anha, sai ga ma'ana Annabi Musa alaihi salam sai ya zo ce mata ki kira wannan dan naki da suna Muhammad, ki kira wannan naki da suna Muhammad. Ta sadaka a duk halitta wace mace ta haifa ɗanta Allah ta'ala ya ku Annabi Musa ya zo ya ce ga irin sunan da a sa mashi. Ma'ana me yasa? Ma'ana saboda kusancinta a wajen Allah, saboda girmanta a wajen Allah, saboda Allah ya zaɓe ta ya bata aihuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta samu wannan. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam ila li ummihi na kammala Allah hamlaha wa atamma hamalat bin nabi rahmati wa sayyid hadhihi al umma. Lokacin da mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin cikin ta ya cika wata 9, to sai ya zama ma'ana cikin nata ya kammala yadda ake so sai haihuwa. Sannan kuma komai da ake nema kawai in mace ya cika sai haihuwa. To sai zama aka zo bana sai ake ce mata hamaltu bin nabi rahmati wa sayyid hadhihi umma. Aka zo ana mata bishara cewa lalle kina ɗauke da annabi wanda yake shi rahama ne ga dukkan halittu, kuma wannan annabi shine ma'ana shine shugaban dukkan wata al'umma. Wace mace ta samu wannan daraja? Ma'ana Allah ta'ala ya aika mata bishara cewa ɗan nan nata shine ya zama rahama da duk halittu gaba ɗaya. Sannan ɗan nan nata shine ko shugaban halittu, ma'ana shine shugaban al'umma gaba ɗaya. So da ka ba wanda ta samu wannan daraja sai da ta Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam hadara li maulidi Asiyatu bintu Mazahim wa Maryam ibnatu Imran. To lokacin da mahaifiyar ta haife sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ya aiko mana Asiya, ma'ana matar Fir'auna wadda ke mumina ce, sannan kuma da Maryam uwa Annabi Isa, ita ma ta zo bana dama ɗanta ne Annabi Isa ya ba da bishara cewa wa mubashirin bi rasuliyati min ba'di ismu Ahmad. To ita ma gashi ta zo wajen mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a haifi wannan manzo wanda Annabi Isa ya ba da bishararsa. Sun zo sun taya ta murna, ma'ana a wasu rawayoyi an ce suna suka yi ma unguwar zoma.
Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam Arafat bihi malaikatu ahli samawati wal ardi wal biha. Lokacin da mahaifiyar shi ta ma'ana ta haife shi, sai zan mala'iku wanda suke sama ta ɗaya sai aka sanar da su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai zan mala'iku da suke ma'ana sama ta biyu sai aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke sama ta uku aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke sama ta huɗu aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke sama ta biyar aka sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke sama ta shida aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke sama ta bakwai aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuwa mala'ikun da suke ƙasa ta ɗaya su ma aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke ƙasa ta biyu aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke ƙasa ta uku aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke ƙasa ta huɗu aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke ƙasa ta biyar aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke ƙasa ta shida aka sanar da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suke ƙasa ta bakwai aka sanar da su, aka ce masu an haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Wal bihar, sannan da halittun da suke cikin ruwa da mala'ikun da suke cikin ruwa su ma aka sanar da su cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace mace ce a nan duniya wacce lokacin ta haifi ɗanta Allah subhanahu ta'ala ya sa aka sanar da mala'ikun da suke ƙasa ta ma'ana sama ta zuwa sama ta bakwai, aka sanar da mala'ikun da suke ƙasa ta zuwa ƙasa ta bakwai, aka sanar da mala'ikun da suke cikin ruwa da halittu, aka ce an haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk duniya ba wacce ta samu wannan darajar, ba ta samu wannan kusanci da Allah sai da tana Amina ba haifi annabi sallallahu alaihi wasallam.